Yauwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yauwa, wannan shine darasinmu na farko kan Java programming, wanda shi za mu fara daga Java setup, inda za mu yi setting ɗin Java akan wayarmu ta Android, mu yi programming lafiya lau da wayarmu, mu yi program da zai ba da ma'ana ko mu haɗa wani abu, dukkanin abin da muke so mu haɗa lafiya lau. Wanda za mu fara daga Java, mun ɗauki Java programming yanzu za mu yi. Yanzu za mu fara darasinmu na farko shine Java setup. Za mu je mu fara ɗauko application ɗin da za mu yi wannan abin da shi, wanda shi ne za mu ce mai IDE. To amma yanzu da yake ba kwamfuta ba ce ba, ba mu buƙatar wani JDK. Inda kwamfuta ne mun buƙaci wani JDK, amma yanzu nan ba mu da buƙatuwar wani, za mu je kuma mu ɗauko IDE ne da za mu dinga yi. To yanzu zan je Play Store in ɗauko shi. In na shiga Play Store zan rubuta, sai in sanya Java IDE, Java IDE. Na danna Java IDE. To ga su nan da yawa, sai wanda mutum ya zaɓa. To amma dai ni yanzu na shirya wannan JS Studio ɗin IDE for Java. Ga nan na danna, to da yake already ina da shi, ga nan ya gwada mun open kawai. Ka danna, in ka danna ka yi sai ya buɗe maka, sai ka downloading. In ka downloading shi kenan sai mu je. Abu na biyu da zamuyi shine sai mu je file manager. Da muka je file manager sai mu creating ɗin folder. Muka yi mu creating ɗin new folder. Sai create new folder. Ka creating ɗin folder, bari sai for instance sai in bata suna in sa mata Java. Za ka iya bata kowane suna kake so. Mun bada ga nan Java empty, babu komai. To yanzu abu na gaba da za mu fara yi shine kan shi file na Java. Za mu creating ɗin file na Java wanda za mu dinga yi da shi. Za mu dinga yin program ɗin kan shi. To akwai Java tana da wata doka ta creating ɗin file. Dole idan za ka yi creating ɗin Java file sai ya kasance sunan class ɗinka da sunan file ɗinka ya zo daidai iri ɗaya. Ma yanzu dai na san ba lalle ba ne ba ku fahimci abin da nake nufi, amma dai as we go through, in muka shiga ciki sosai, in sha Allah za mu fahimci abin da nake nufi. Yanzu za mu fara creating ɗin file. Ga nan empty folder, sai mu creating ɗin file. For instance, mu creating ɗin new file. Bari mu koma can cikin IDE ɗin da muka ɗauko. Yauwa, gashi nan mun shiga. To yauwa, to ga mu nan farko no files, ba wani file da ke gare mu a yanzu a nan wurin. Za mu creating ɗin sabon file. Da za mu creating ɗin sabon file, za mu je nan wurin sai mu danna new. Da muka danna new sai mu sanya class, class. To gashi nan sai mu sanya, sai mu bashi suna. For instance, sai mu sanya first, misali na farko, program ɗin na farko. Sai mu zo nan wurin ƙasa sai mu danna main class ɗin nan. Wannan main class ɗin idan muka je za mu yi bayanin shi abin da yake nufi wannan main class ɗin. Sai nan wurin path sai mu zaɓi, sai mu danna mu zaɓi folder da za mu sanya shi. Can folder da na yi creating sai in koma can. Na koma can wurin tana nan ita ce Java, ga ta nan wurin no files dama, sai in danna select. To yanzu shi kenan sai in danna create. Yauwa, to ga nan kun gani abin da nake gaya muku nan sama, ga nan first.java, nan ma ga nan public class first. Ma'ana sunan file ɗin da sunan class ɗin dole ya zo iri ɗaya. Shi kuma wannan .java extension ne. Kowane file na duniya na cikin waya yana da extension nashi. Wanda in normal text ne zai kama da txt, ko na HTML ne .html, in na CSS ne .css haka. To extension na Java shine .java. Yanzu idan muka koma can cikin file, idan muka koma can cikin file muka je nan, muka je muka zo Java, gashi nan mun gan shi. Da mun shigo folder mu ta Java, gashi nan first.java. To gashi nan yanzu sai mu je yanzu gashi nan zan yi bayani ɗaya bayan ɗaya. Wannan line na public class first. Wannan shi ke gwada mana, wanda shi ke ma'amanin shi, abin da yake nufi shine Java dukkanin abin da za ka yi dole kasance a cikin class. Dole kasance a cikin class. To wannan public class First ɗin shine class ɗin da za mu yi wannan program ɗin a cikin shi. Mu ɗauka misali kamar mu ce wani aji ne. To yanzu ajin empty class ne, nan wannan empty class ne, ba komai cikin shi. To duk abin da muke so mu yi a matsayin wannan program ɗin a ciki za mu sanya shi. Shi ya sanya wannan public class first. Wannan public ɗin da abin da yake nufi, class ɗin nan ma haka, first ɗin nan shine sunan file ɗinmu. To amma dai public class ɗin nan za mu yi, ba zan yi amfani, zan yi bayanin public idan muka shiga cikin darussa sosai, saboda yanzu ko na yi shi ba lalle ba ne ba na san ku fahimta, amma dai muka shiga ciki sosai in sha Allahu zan yi bayanin shi. Sai wannan layin na biyu, public static. Yau da nan na sa public class first, ga wani ɗan bracket nan, wannan shi ake ce mai curly bracket. Ma'ana curly bracket wannan ana amfani da shi wurin declaring ɗin block na program. Wurin declaring ɗin block, dukkanin wani code naka da zai kake so ka yi a program ɗinka dole ya kasance a cikin wannan block ɗin. Opening da closing, ga kullewar shi nan ƙasa a line 8, za ku ga shine kullewar wancan. Sai wannan layi na biyun shi kuma public static void main string, sai ga wani bracket nan wanda ake ce ma square bracket, sai args, sai ko parenthesis. Wancan bracket ɗin shine parenthesis, sai wannan curly bracket ɗin again shi ma aka buɗe, ga kullewar shi nan a layi na shidda. Shi wannan public static void main ɗin nan shine ake ce ma main method. Shi main method shine amfanin shi shine dukkanin wani program da za ka yi, to dole in kana son ka yi printing ɗin shi akan waya a gan shi akan console. In na ce console, ma'ana inda za ka ga result ɗinka na program, to dole ya kasance ƙarƙashin wannan public static void main string args ɗin nan. Kamar yanzu da muka daga nan da ya buɗe mana wannan system.out.println hello world ɗin nan, idan muka run ɗin shi za mu ga hello world. To inda a ce ba cikin wannan muka sanya shi ba, inda a ce ba cikin wannan public static void ɗin muka sanya wannan ba, to ba zai bamu dama mu yi printing ɗin abin da muke so mu yi printing ba. To yanzu dai ga shi nan, wannan shine. Kada mu damu akan mun ga code yanzu haka, za mu bi shi ɗaya bayan ɗaya in sha Allahu mu yi. Yanzu za mu fara yin code ɗinmu na farko, mu yi printing ɗin saƙo, amma bari mu goge mu sake rubutawa da kanmu. Tunda wannan shi application ɗin ya bamu. To sai wannan syntax ɗin okay kamar dole ne wannan public class first, tunda sunan file ɗina kenan, dole ya kasance sunan, sai in sa wannan bracket ɗin, shi ake ce ma curly bracket. Ana amfani da shi ne wajen declaring ɗin block. Ma'ana za ka buɗe block inda code ɗinka za ka rubuta dukkanin code ɗinka. Dole ya kasance akwai mabuɗi, akwai makulli. To duka wannan code ɗin naka a nan tsakankani zai kasance. Ga nan na buɗe wannan, ga nan za mu ga layi na biyu da na shiɗo, ba daga farko zan fara ba. Shi ne a programming ake ce ma indentation. Wannan shine indentation saboda the purpose of readability, yanda za a dinga karanta code sosai a fahimce shi. Wanda a wasu ma programming ɗin dole ne kamar irin su Python. Amma dai yanzu za mu je gaba, sai in ce for public static void main, sai in buɗe bracket parenthesis. Wa'annan ana ce musu parenthesis. Shi wannan bracket ɗin, normal bracket, ana ce mai parenthesis a programming. Sai in danna string, sai in sanya square bracket. Wannan shine square bracket. Na fita, sai in sanya args, wannan wani args. Dan sai in fita wajen abun, sai in yi declaring ɗin block again. Na yi amfani da curly bracket na buɗe block. In kuka gani za ku ga can na buɗe ɗaya, nan na buɗe ɗaya, ga kulle wasu nan ɗaya, biyu. To yanzu nan dukkanin wani code da nake so in yi, wanda nake so ya printing, to a tsakankanin wannan public static void main string args ɗin nan, tsakankanin wancan abun, a nan zan yi program ɗina. For instance, yanzu zan yi amfani da method na printing a Java, system.out.print, sai in sanya saƙon da nake so in yi printing. For instance, sai in sa my first program, my first program. To a ƙarshen kowane layi a Java dole ne sai ka sanya semicolon. Wannan shine ake ce ma semicolon. Wannan shi ke gwada cewa wannan shine ƙarshen layi. In ba haka ba kuma za ta baka matsala. To yanzu bari in je in yi running, ga ɗan play na sama. Bari in yi running ɗin first program ɗina in gani zai bani saƙo daidai. Yauwa, ga nan ya bani my first program. To kun ga wannan shine mun yi program ɗinmu na farko, gashi nan wurin. To yanzu abin da nake so mu lura da shi shine Abubuwan da muka yi amfani da su a nan. Wannan public class ɗin nan na farko dole ne ka ɗauke shi kamar compulsory, especially wannan public static void main string args ɗin nan is compulsory. Duk in za ka yi Java sai ka rubuta shi. Ba ruwan ka da ka tsaya cewa wannan string ko args ɗin. Kawai compulsory ne in dai kana son ka yi printing ɗin abu shine. Akwai a nan idan muka shiga deep, akwai lokacin da za mu je ga OOP, duk za mu fahimci waɗannan abubuwan me suke nufi su public static void ɗin nan. Amma dai for now dai mu riƙe cewa wannan shine syntax. Kawai illa dai kai abin da za ka yi na programming ɗinka, abin da ka rubuta tsakankanin wannan main method ɗin, wannan public static void main ɗin ana ce mai main method, tsakankanin shi kawai shi za ka rubuta abin da kake so ka printing. Wannan shi kuma system.out.print ɗin nan na sa parenthesis, shi kuma ana ce ma shine ga nan my first program. Wannan string ne na yi. Idan muka je ga darasi na gaba za mu san menene string. To ga shi nan wannan. Shi kuma wannan system.out.print ɗin ana ce mai method ne na Java wanda ake printing ɗin abu da shi. To abin da nake so kada mu manta da shi shine abubuwan da muka yi amfani da su a nan ciki. Dole ya kasance sunan file ɗinka ya daidai da sunan class ɗinka. Dole ne ko da yaushe. Sai mun yi amfani da wannan bracket ɗin. Ga shi nan ana ce mai curly bracket, bracket sai okay. Wannan ana ce mai curly bracket, sai wannan bracket ɗin shi kuma ana ce mai square bracket, sai shi kuma wannan bracket ɗin gudan ana ce mai parenthesis, parenthesis. To yanzu dai a nan wurin su ne muka yi amfani da su. Sai ga wasu ƴan ƙofan nan guda biyu wannan sama. Wannan ita ana ce mata waɗannan gasu nan guda biyun open da close, ana ce mata double quotes, double quotes. Sai mai guda ɗaya kuma, sai mai guda ɗaya ita kuma wannan ana ce mata, ita kuma ana ce mata single, ma'ana guda ɗaya, single quotes, quotes. Sai ga wannan shi kuma ana ce mai colon, colon. Sai gudan wannan shi kuma ana ce mai semi colon. To wayannan dai su ne abubuwan da aka fi amfani da su sosai a programming. Dole mu riƙe su, mu riƙe sunansu ga nan: curly bracket, square bracket, parenthesis, double quote, single quote, colon da semicolon. Amma wasu lokutan za mu ji kamar wancan curly bracket ana ce mai curly braces, ana cewa braces, to duk ɗaya ne, duk abu ɗaya yake nufi. Wannan shine ƙarshen lesson ɗinmu na farko na program na farko. Abin da nake so dai mu riƙe wayannan abubuwan da na rubuta, dole ne mu dinga amfani da su a cikin program ɗinmu. Ga su nan wuraren: curly bracket, square bracket, parenthesis, double quote, ga su nan wuraren. Sai system.out.print ɗin nan, wannan method ne na printing ɗin abu. Mu riƙe shi kuma public static void main string ɗin nan shine ake cewa main method. Duka program ɗin da zamuyi dole ya kasance ƙarƙashin shi wannan ɗin. To mu haɗu a class na biyu. A nan wurin za mu fara program, za mu ci gaba da yin programming daga inda muka tsaya. Java programming.